Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Rijiya Gaba Dubu, littafin na ɗaya na Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shirahi Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata, amma kafin nan a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Sai da ya jima yana kukan sannan ya miƙe tsaye ya fice daga kogon dutsen yana waigen kabarin yana zubar da hawaye. Har ya isa bakin ƙofar kogon zai fita, sai ya waigo ya dubi kabarin ya ce, "Ya ke ummata, na yi miki alƙawarin zan rayu a cikin wannan duniya komai rintsi da tsanani har izuwa lokacin da zan gano asalina na dawo har nan na sanar da ke." Ko da gama faɗin hakan sai ya juya ya fice daga cikin kogon, yana fitowa ya iske tsoho Imzanu a zaune ya kishingiɗa jikin kogon har ya fara bacci saboda gajiyar 'yar tafiyar da ya yi. Motsin takun sahun Imhal ne ya sa ya farka daga baccin cikin yanayin damuwa. Imzanu ya dubi Imhal ya ce, "Ya kai ɗana, kai sani cewa na gaji ainun kuma gashi tsufa yana taɓa ni. Ina ganin cewa yanzu ba zan iya takawa da ƙafafuna ba, yanzu sai dai mu bar wa gobe da safe, amma yin hakan yana da haɗari, domin ina ji a jikina cewar sarki zai iya turowa a kama ka domin ya tsare ka a kurkukunsa don kada ka gudu ka bar garin." Kafin tsoho Imzanu ya gama rufe bakinsa sai suka jiyo sautin takun sahu daga can nesa, alamar takun sahu ne ta mutane da yawa kuma inda suke aka dirfafo. Ko da jin haka sai Imhal ya yi wuf ya suri tsoho Imzanu ya goya shi a bayansa ya ɗaure shi tamau, sannan ya ruga zuwa kan wata bishiya mai tsawon tsiya wacce can ƙarshen ta ganyaye ne manya-manya masu duhuwa kamar ƙadangare na hawa bango, haka Imhal ya dinga hawa kan bishiyar da gudu kai ka ce ba sama yake hawa ba. Cikin daƙiƙu kaɗan ya isa ƙarshen bishiyar ya yi lamɓo a kan wani reshe, shi kansa Imhal idan ya leƙo ƙasa baya iya jiyo motsinsa. Shi kansa Imhal idan ya leƙo ƙasa baya iya jiyo motsin komai saboda nisa. A daidai wannan lokaci ne dakaru a cikin baƙaƙen kaya kimanin su 1000 suka iso daidai ƙofar kogon dutsen da gudu. Dukkaninsu suna riƙe da takobi tsirara kuma sun rufe fuskokinsu. Ko da tsoho Imzanu ya hango waɗannan dakaru sai ya zuciyarsa ta buga da ƙarfin gaske, ya firgita ainun ya fara ƙoƙarin tuno da wani al'amari wanda ya faru a shekarun baya. Amma sai ƙwaƙwalwar tasa ta kasa tuno komai. Dakarun masu baƙaƙen tufafi na isowa suka tsaya suka yi cirko-cirko suna kallon kallo da waige-waige. Nan dai shugabansu ya rarraba su zuwa gabas da yamma, kudu da arewa, suka bazama neman inda su Imhal suke har cikin kogon dutsen inda kabarin mahaifiyar Imhal yake. Sai da suka shiga a daidai wannan lokacin ne Imhal ya yi ƙundumbala ya sallamo ƙasa daga kan doguwar bishiyar karar. Ƙarar dirar ƙafafun nasa ƙasa ne ya sa dakarun suka farga suka baro inda suke da gudu, amma kafin su iso inda suka bari tuni Imhal ya falfala da azababben gudu goye da tsoho Imzanu. Ho ho, ƙafa me na ci ban baki ba, idan zan tarar da muje idan za ni ta tarar da muje mu sai abin da hali ya yi. Duk tsananin gudu irin na Imhal sai gashi waɗannan dakaru suna rufa masa baya har ma suna nema su cin masa, amma sun kasa. Ko da dakaru suka ga an shafe daƙiƙu masu yawa sun kasa cimma Imhal duk da tsananin nacinsu gami da horon da suka samu na juriya, sai suka fara zaro kibiya suna ɗanawa a kan baka suna harbawa Imhal. Imhal na cikin gudu sai ya ji kibiyoyi suna wucewa ta samansa da gefensa, har ma sai da wata kibiya ta karci gefen kunnensa jini ya yi tsartuwa, al'amarin da ya matuƙar girgiza hankalinsa kenan ya ƙara ƙarfin gudun nasa. Amma abin da ya ƙara tayar masa da hankali shine tunowa da tsoho Imzanu wanda ke goye a bayansa, wanda a kodayaushe bisa tsautsayi kibiya za ta iya zuwa ta soke shi. Ko da ya ayyana hakan sai ya sa hannayensa ya juyo da tsohon Imzanu daga bayansa ya dawo da shi gabansa ya ci gaba da falfala gudun da haka. Kaico, tausayi ba a yi masa bacci. Imhal na cikin wannan azababben gudun ne kibiya ta zo ta soke shi a diga-diginsa na kafar hagu, take kibiyar ta nutse ta hudo waje. Imhal ya kwarara uban ihu sakamakon tsananin zafi da zugin da ya ji, ya yi taga-taga kamar zai kife ƙasa, amma sai ya yunƙura cikin zafin nama da tsananin juriya ya take ƙafar a haka tana zubar da jini ya cigaba da gudu.
Naci damben kuturu, ko da dakarun nan suka ga Imhal ya ƙi faɗuwa ƙasa ya ci gaba da gudu, duk da cewar kibiya ta soke shi a ƙafa, sai su ma suka cire da falfala gudu suka daɗa zubo masa ruwan kibbau ba sassauci, har Imhal ya iso dab da ƙafar cikin gari. Dakarun ba su cin masa ba, kuma babu wata kibiya ta soke shi, amma fa yana jin mugun zugi a cikin ƙafarsa, tamkar ya sare ƙafar da hannunsa ya yadda ita. Ko dakaru suka ga an iso cikin gari, sai suka samu lokuna suka shiga suka ɓuya, suka sauya tufafin jikinsu, suka sa irin na mutanen gari, suka buɗe fuskokinsu, sannan suka rarrabu suna masu daɗa ci gaba da farautar Imhal. Imhal na shigowa cikin birnin Kisra goye da Imzanu, sai ya fara sarewa yana jan ƙafa da ƙyar. Cikin hanzari ya doki ƙofar wani gida da ke rufe da hannunsa guda, take ƙofar nan ta ɓalle ya kunna kai ciki. Ya yunƙura zai kwance Imzanu daga jikinsa, sai ya ga ashe ya suma sakamakon wata kibiya da ta soke shi a gefen wuyansa. Cikin tsananin ɗimaucewa Imhal ya sauke Imzanu ƙasa, ya wangame baki zai rusa ihu dan a zatonsa Imzanu ya mutu, sai kawai ya ga wata tsaleliyar mata ta rugo da gudu daga can cikin gidan, ta dube shi tana mai yi masa inkiyar ya shiru. Sai da matan nan ta zo dab da shi sannan ta yi masa raɗa a kunne ta ce, "Tsohonka bai mutu ba, zan iya ceto rayuwarsa, ni likita ce. Bari na yi sauri na je na ɓatar da shaidar da za ta sa a gane ka shigo nan. Maza ka shigar da tsohon can cikin ɗaki na ka kwantar da shi, kada ka taɓa shi." Tana gama faɗin haka sai ta ɗauki wani tsumma ta ruga waje. Cikin sauri tsaleliyar matar ta je ta goge duk jinin ƙafarsa da ya zuba a ƙofar gidan, sannan ta sake rugawa zuwa cikin gidan ta mai da ƙofa ta sakata. Faruwan hakan ke da wuya sai ga waɗannan dakaru da suka biyo Imhal sun iso wajen da gudu, gaba ɗayansu sai suka tsaya suna yin duru-duru, suna waige-waige da hange-hange, suna jiran ƙarasowar shugabansu domin ya ba su umarni bisa abin da za su yi. Al'amarin Imhal kuwa, lokacin da ya kinkimi tsoho Imzanu ya shige da shi zuwa ɗakin wannan tsaleliyar mata a ɗimauce, sai ya shimfiɗe shi a kan wani babban teburi na katako. A sannan ne ya dubi ko'ina a cikin ɗakin, nan take ya gamsu cewa ɗaki ne na likita, don babu komai a cikinsa face tarkacen kayan likitoci. Kawai sai ga matan nan ta shigo cikin ɗakin da gudu, ko kallon Imhal ba ta yi ba, ta ruga zuwa kan tsohon Imzanu ta shiga yi masa aiki. Nan take ta cire kibiyar da ke wuyan nasa, ta zuba wani garin magani a kan raunin. Nan take jini ya daina zuba. Duk wannan abu take Imhal yana tsaye a gefe ɗaya ya zuba mata idanu kawai cikin tsananin mamaki, domin bai san dalilin da ya sa ta taimake shi ba, alhalin gashi ma ya yi mata laifi, ya karya mata ƙofar gida da ƙarfin tsiya, kuma gashi ba ta taɓa ganin shi ba sai yau. Bayan gama shuɗewar daƙiƙu 120 da gama yi wa Imzanu magani, sai ya farfaɗo ya buɗe idanunsa. Ko da ganin haka sai farin ciki ya lulluɓe Imhal, ya kama yi matan nan godiya. A daidai wannan lokaci ne suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gidan da ƙarfi. Al'amarin da ya tayar da hankalin Imhal kenan, ya yunƙura zai zare takobinsa, sai matar ta yi masa nuni da kada ya zare takobin. Ta dube shi ta ce, "Ka ba ni yardarka, ina mai tabbatar maka da cewa komai daɗewa za ka dawo ka iske mahaifinka cikin ƙoshin lafiya. Maza ka yi sallama da tsohon nan naka, zan nuna maka hanyar da za ka bi ka fice daga cikin gidan nan ba tare da wani ya ganka ba." Cikin tsananin mamaki Imhal ya dube ta ya ce, "Wace ce ke, kuma saboda me kika ceci rayuwarmu ni da wannan tsohon nawa?" Matar ta yi murmushi mai taushi ga Imhal ce, "Ni na san ku fiye da shekaru 7 baya, ku ne dai ba ku san ni ba, kuma na daɗe ina bibiyar ku a duk sanda kuka shigo garin nan." Tana gama faɗin haka suka ji an ci gaba da buga ƙofar gidan da ƙarfin gaske. A guje matar ta kama hannun Imhal ta ja shi zuwa cikin wani ɗaki daban, yana waigen tsoho Imzanu yana hawaye. Shi ma Imzanu ya bi shi da kallo yana zubar da hawaye, domin duk su biyun sun san cewa abu ne mai wuyar gaske idan har za su sake saduwa da junansu. Da shigar su Imhal cikin wannan ɗaki na biyu, sai suka yi arba da wata rijiya a buɗe wacce ta ciko da ruwa har baki. Kai sai matan nan ta dube shi ta ce, "Kai nutso zuwa can ƙasar rijiyar, za ka samu hanya wadda za ta kai ka har zuwa ƙoƙon Ishmal da ke can bayan gari. Daga nan sai ka nausa daji, ka yi ƙoƙarin ficewa daga nahiyar nan gaba ɗaya. Kada ka kuskura ka dawo garin nan sai bayan an yi gasar jarumta a birnin Misira." Ko da gama faɗin haka sai matar ta juya da baya. Cikin sauri Imhal ya riƙo hannunta, ta waigo ta dube cikin mamaki ya ce, "Menene sunanki?" Matan nan ta yi murmushi ta ce mishi, "Sunana Zumaira ibn Imhal, Ko da jin wannan suna sai idanun Imhal suka zazzaro, ya kasa sakin hannunta, kuma a sannan ne suka ji an bugo ƙofar gidan da ƙarfi ta faɗi rikica gaba ɗaya. Ko da ganin haka sai matar ta sa ƙafa ta doki ƙirjin Imhal ya faɗa da baya cikin rijiyar, kawai sai ya nutse zuwa ƙarƙashinta. Cikin hanzari matar ta juya ta koma baya da gudu, tana isowa falonta ta iske tsoho Imzanu zaune a kan teburin cin abinci yana shan ruwan inabi, kuma har ya sauya tufafin jikinsa, kuma ya sauya kamanninsa domin ya shafe gemunsa da sajensa da shuni kamar ba shi ba. Waɗansu ƙarti kimanin su 40 na tsaye a gabansa, ɗaya daga cikinsu na yi masa tambayoyi. Kawai sai Zumaira ta daka wa ƙartin nan ɗauri ta ce, "Su waye ku? A kan wani dalili za ku karya mana ƙofar gidanmu ku shigo?" Ko da jin haka sai dakarun nan suka waigo zuwa kan Zumaira suna muzurai kamar sa ci babu, har sun zagaye takubbansu za su afka mata, sai ɗaya daga cikinsu ya ɗaga musu hannu suka dakata. Ɗaya daga cikinsu ya ɗaga musu hannu suka dakata, sannan ya matsa dab da Zumaira ya dube ta a fusace ce, "Muna neman wani saurayi da wani tsoho mai furfura a gemunsa, ki gaya mana gaskiya idan sun shigo gidan nan sun kun ɓoye su, domin idan kuka yi mana ƙarya kuma muka yi bincike muka gansu sai mun kashe ku." Ko da jin haka sai Zumaira ta yi guntun murmushi ta ce, "Ai sai ku duba ku gani." Nan take ƙarti suka bazama ko'ina amma ba su ga kowa ba, sannan suka fice daga gidan gaba ɗaya. To jama'a, anan za mu dakata a cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi Sadauki, ko kuma dai ai akwai lokaci, so bari mu ci gaba. Muzaira ta dubi tsohon Imzanu kawai sai ta ji ya fashe da kuka, al'amarin da ya karya zuciyarta kenan, ta kamu da tsananin tausayinsa. Don haka sai ta ce, "Ya kai Imzanu, ka kasance mai gaskiya da juriya a cikin duk irin yanayin da ka tsinci kanka a ciki." Ko jin haka sai Imzanu ya ɗago kai dube cikin mamaki ya ce, "Ya aka yi kika san sunana?" Yayin da Muzaira ta ji wannan tambaya sai nan take idanunta suka ciko da ƙwalla, sannan ta dubi Imzanu ta ce, "Mahaukaciyar da kai jinya a cikin daji har ta haifi wannan saurayi da kuke tare, yayata ce, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, kuma ita ce babba a wajen mahaifinmu wanda shi ne sarkin Kisra na da, kafin azzalumin sarkinmu na yanzu ya kashe shi ya hau kan karagar mulkinsa. Gaba ɗaya zuri'armu sai da sarki Gurzali ya kashe su, ni ce kaɗai na saura, ni ma albarkacin ƙarfin sihirin tsafin da nake da shi ne ya sa na tsira da rayuwata. Ba wani abu ne ya sa ‘yar uwata ta haukace ba, face a gaban idanunta aka kashe mijinta Imhal, aka yi masa yankan rago, sannan aka yanka iyayenmu da dukkan zuri'armu. Tana ganin wannan al'amari ne ta haukace nan take, amma duk da haka sai da aka yi mata yankan rago, aka sa dakaru suka yi ɓadda kama, suka ɗauki gawarta suka kai daji suka yar. Abin da ya sa aka ɗauki gawarta aka kai ta daji shine ramin da aka haƙa aka sa gawar mijinta da sauran zuri'armu ya cika. Duk abin da ya faru da ‘yar uwata Shulaira na gani a madubin tsafi na, kuma duk na ga irin ɗawainiyar da ka sha da ita. Shi ya sa yanzu na taimake ku na kuɓutar da Imhal. Ina mai tabbatar maka da cewa Imhal ya kuɓuta daga sharrin sarki Gurzalu, domin zai fice daga cikin garin nan gaba ɗaya ta cikin wata rijiya da ke cikin gidan nan." Ko da Muzaira ta zo nan a zancenta sai tsoho Imzanu ya cika da tsananin mamaki game da tsananin baƙin ciki. Daga can kuma sai dubi Muzaira cikin alamun damuwa ce, "Ke kuwa, mai yasa tun ‘yar uwarki na raye a wajena a daji baki ziyarce ta ba? Kuma me yasa yanzu baki gaya wa Imhal cewar ke ƙanwar mahaifiyarsa ba ce?" Muzaira ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ai ina fita daga cikin garin nan sihirin tsafi na zai karye, sarki Gurzali ya gano inda nake turo a kashe ni. Dalilin da ya sa ban sanar da Imhal ni uwa ce a gare shi ba shine idan na gaya masa ba zai tafi ba yanzu, kuma idan ya ƙi tafiya ni da shi halaka za mu yi." Ko jin haka sai hankalin tsoho Imzanu ya tashi fiye da koyaushe, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Lokacin da Imhal ya nutse zuwa cikin ƙarƙashin wannan rijiya ya isa can ƙasanta, sai ya kama laluben hanya, nan da nan ya fara fita daga hayyacinsa sakamakon rashin numfashi, amma cikin sa'a sai ya ga wani kifi ya shigo cikin rijiyar ta cikin wata ƙofa. Cikin sauri ya kunna kai cikin ƙofar sai ya gan shi a ƙarƙashin wani ƙaton kogi. Cikin sauri ya taso sama domin ya shaƙi numfashi, ai kuwa yana ɗagowa sama sai ya ji an gabza masa duka da kulki a fuska. Take jini ya feshi daga cikin bakinsa da hancinsa, nan take ya baje a saman ruwa sumamme.
Sa'ad da Imhal ya farfaɗo, sai ya tsinci kansa a cikin wani matsatsen ɗaki kwance a ƙas, gefensa ga wani garjejen saurayi a zaune ya ƙura masa idanu cikin ɗimaucewa da mamaki. Imhal ya miƙe zaune zumbur ya ƙare wa ɗakin kallo tsaf, sannan ya dubi garjejen ƙaton saurayin da ke gabansa ya ce, "Ina ne nan? Yaya aka yi na zo nan?" Ko wajen wannan tambaya sai ƙaton nan ya bushe da dariyar mugunta, maimakon ya baiwa Imhal amsar tambayarsa sai ya miƙe tsaye ya damƙi maƙoshin Imhal da hannu ɗaya ya ɗaga shi sama tamkar ya ɗaga sallan kara, sai gashi Imhal ya fara kakarin mutuwa. Kawai sai garjejen ƙaton ya ci gaba da ƙyalƙyala dariyar mugunta, sannan ya ɗaga kansa sama yana duban Imhal ya ce, "Kai yaro, yau ka shigo kurkukun Darul Maut na birnin Kisra, kurkukun da ba a fita sai dai gawa ta fita, kuma ga shi ka yi rashin sa'a ka shigo a ɗakin dodon kowa a gidan nan, Zawwadu." A daidai wannan lokacin ne shauran fursunonin da ke cikin shauran ɗakunan gidan suka kama leƙowa ɗakin Zawwadu domin su ga mai ƙarar kwanan da aka kawo. Ashe duk fursunan da aka kai shi ɗakin Zawwadu kawai so ake yi a kashe shi. Ba zato ba tsammani kawai sai Zawwadu ya ji Imhal ya gabza masa mugun duka a fuska da ƙafarsa guda. Saboda ƙarfin dukan sai da Zawwadu ya ga taurarin wuya, bai san sanda ya ɗimauce ba ya saki wuyan Imhal ya faɗo ƙasa yana tari. Ko da Zawwadu ya shafa fuskarsa ya ji jini, sai ya fusata ainun ya juya bayansa inda Imhal ke kwance yana mai yin kururuwa, kuma ya kai masa mugun taku da ƙafa cikin baƙin zafin nama. Imhal ya goce ya murgina can gefe ɗaya, ya shammaci Zawwadu ya buga masa ƙafa a kan marainansa, take Zawwadu ya sulale ƙasa sumamme. Ko da ganin abin da ya faru sai gaba ɗaya fursunonin gidan suka daina shewa dariya, suka ƙame kamar gumaka saboda tsananin mamaki. Ba komai ne ya jefa fursunonin cikin tsananin mamaki ba face ganin yadda aka samu jarumin da ya sumar da Zawwadu. Gaba ɗaya fursunonin da ke cikin kurkukun suna tsananin tsoron Zawwadu. Kai ba ma fursunonin ba, su kansu dakarun da ke tsaron fursunonin shakkarsa suke, domin mutum 10 ba sa iya ladabtar da shi, sai dai 20 zuwa sama. Duk da cewa dakarun ƙarti ne majiya ƙarfin gaske wanda sai da aka zaɓo su, ko yaya wani abu ya haɗa fursuna Zawwadu to fa sai dai a sanya sunansa a cikin matattu, don an san cewa Zawwadu ya kashe shi saboda zaluncinsa, ƙarfinsa da rashin imaninsa. Lokacin da Zawwadu ya farfaɗo daga dogon suman da ya ga Imhal a zaune a can gefe ɗaya kan shimfiɗarsa ya haɗe ƙafafu tamkar ma ba faɗa suka yi ba, sai ya fusata ainun, musamman da ya waiga baya gaba ɗaya sauran fursunonin da ke cikin sauran ɗakuna sun zubo idanu suna kallonsa. Nan take Zawwadu ya yunƙura zai sake afkawa Imhal, kawai sai gani ya yi Imhal ya daka tsalle daga sama kamar ɗan biri ya ɗirga a kan wuyansa ya shaƙe shi. Duk tsananin ƙarfi irin na Zawwadu sai gashi ya kasa ƙwacewa da kuma idanunsa sun yi ɓulu-ɓulu sun yi jajawur, sai gashi yana durƙushewa ƙasa yana kakarin mutuwa. Ko da Imhal ya ga Zawwadu na neman mutuwa sai ya sake shi ya zube ƙasa magashiyin yana numfashi sama-sama. Take Imhal ya Zawwadu da ɗan yatsa ya dube shi ya ce, "Idan ka ƙara kawo mini wargi a karo na uku sai na kashe ka." Tun daga wannan rana Imhal ya zama shugaban fursunonin gidan gaba ɗaya, ya zamana cewa kowa yana shakkarsa, ana yi masa ladabi da biyayya. A ɓangaren shugaban dakarun da ke tsaron kurkukun kuwa sai ya ɗauki ƙiyayyar duniya ya ɗora ta a kan Imhal. Ya zamana cewa haka kawai sai ya sa a kama Imhal a ɗaure shi a tsaye da sarƙoƙi, a yi ta dukansa da itatuwa har sai ya suma kamar gawa. Sai dai fursunoni su zo su ɗauke shi su yi masa magani, wani lokacin kuma a yi ta gana masa baƙar azaba iri-iri wacce duk fursunan da aka yi wa ita sai ta zama sanadin ajalinsa. Amma sai ga shi Imhal yana jure ta, duk da tsananin juriya irin ta Imhal sai da ya dinga ramewa, yana yawan ramewa, yana yawan rashin lafiya saboda tsananin wahalar da yake sha. Kai in ba don ma fursunonin suna matuƙar ƙaunarsa ba kuma suna gadin rayuwarsa ba, da tuni dakarun gidan sun kashe Imhal. Komai rashin tausayin mutum idan ya ga irin halin da Imhal ya shiga sai ya tausaya masa. Ba komai ne ya sa fursunonin gidan suke matuƙar ƙaunar jarumi Imhal ba face zuwansa ya kawo adalci a tsakaninsu, ya zama cewa mai ƙarfi ya daina zaluntar mara ƙarfi. A da ko abinci fursuna ya ƙarfi ya zauna zai ci, sai ka ga wanda ya fi shi ƙarfi ya zo ya ƙwace ya ari nasa, sai dai wancan ya kwana da yunwa. Haka kuma akwai fursunoni masu mugayen ɗabi'u na yin luwaɗi ga waɗanda suka fi ƙarfi, amma duk sai da Imhal ya hana yin waɗannan mugayen abubuwa.
Zawwari da ya kasance babban maƙiyin Imhal ne, sai da ya zamo babban abokinsa kuma babban abokin shawararsa. To jama'a, nan dai za mu dakata a cikin karatun littafin Rijiya Gaba Dubu, littafi na ɗaya na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shidai Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun muku lafiya cikin ƙoshin lafiya.